Mu arewacin Najeriya Asiwaju Bola Ahmed Tinubu muke yi. Saboda mu shirye muke kama haɗe yake, ba wani za mu miƙa mu ƙuri'an mu kace kan sashi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Shi yasa muke godiya ga babanmu ko ba dattijan arziki Sarkin Daura da ya ce Tinubu, Tinubu, Tinubu. Dattijan Allah ya ƙara maka lafiya. Ka haɗe wannan magana ne a madadin mu talakawan jihar Katsina da arewacin Najeriya. Tinubu muke yi, Tinubu za mu yi. Allah shi kai mu kuma Allah shi ba mu rai lafiya. Gwamna jagora irin Malam Dikko Umar da radiyallahu ta'ala anhu. Dalili ko shine a yanda ya nazari ya ɗauko kwamishina na tsaron cikin gida, ma'ana kwamishina of internal security and home affairs, wurin ganin cewa an yi tackling insecurity a jihar Katsina. Kafin mu anshi mulki a jihar nan, al'umma shaida ne, sun san inda muke, inda muka baro, sun san inda muke yanzu, sun fahimci kuma inda muka dosa. Kafin mu zo mu karɓi karagar mulki a jihar Katsina, local government 24 ake kai attack. A wannan gaba muke miƙa saƙon ta'aziyyar mu ga al'umma waɗanda suke rasa rayukansu da kuma rasa dukiyoyinsu a wannan bayan Allah da suke addabar da su. Allah kawo mu ƙarshen wannan ibtila'i da ya addabi jihar Katsina da ma arewacin Najeriya da ma Najeriya baki ɗaya. Dalili ko shine a ko shaidan ya san cewa an samu canji daga gwamnati da muka baro zuwa yanzu ƙarƙashin jagorancin Malam Dikko Umar Da. Misali, idan ka ɗauka mutanen da muke mika saƙon ta'aziyyar mu a gare su, misali al'ummar idan ka ɗauka daga Matazu, Dutsen Ma, idan ka ɗauka nan a ƙanƙar Faskar, Sabuwa, Ɗandume da ma Huntuwa da ma Ɗan Ja in gaya maka. So kaga wani abu ne wanda Allah ya subhanahu wata'ala ya kawo wanda mu ba za mu iya hana wannan abu ya faru ba. Dalili ko shine muna ma Allah subhanahu wata'ala godiya da muka samu sauƙi a wasu wurare wanda yanzu attack ya babu kuma babu wani harkar ta'addanci. Idan ka ɗauka misali yanzu kusa da babu attack, Ingawa, Bindawa babu attack. Idan ka ɗauka nan Ciranci babu attack. Idan ka ɗauka nan Katsina Local Government babu attack, babu wani attack da ake kawowa. Idan ka ɗauka Jibiya, Batsari, Dan Musa, Allah ya kawo mu zaman lafiya, Allah ya kawo mu sauƙi. So amma abin da muka sani shine banna ita ke zuwa rana ɗaya, shi gyara sai an ɗauki lokaci. Muna ƙara bawa al'ummar jihar Katsina haƙuri da kuma roƙon su ci gaba da ba mu goyon baya, especially mutanen da suka zauna cikin karkara. Duk yanda gwamnati take so ta yi dace harkar ta'addanci a jihar Katsina ko a arewacin Najeriya, ma dama al'umma ba su taimaka ba suka ba da gudunmuwa wurin kama wannan 'yan ta'adda da hukunta su, wallahi ba za mu taɓa samun nasarar da muke so mu samu ba. 80% na matsalar da muke samu ta rashin tsaro ita ce na al'umma. Dalili kuwa shine ina 'yan ta'adda suke samun mashina, ina 'yan ta'adda suke samun fetur ɗin da suke zuba motoci mashinan suna wannan aikin na ta'addanci, ina suke samun bindigogi, ina suke samun harsashe, ina suke samun abinci, ina suke samun lemuka da sauran indomi, ina suke samun sauran abubuwan more rayuwa. Kaga kenan cikin mutanen mu suke ɗaukar wannan bayanai suna kai musu. Ina ake samun labarin wane ya sai mota ko wane yana da kaza, yana da kaza a gidan shi? Wannan informers ɗin suke addaba mu, su suka hana wannan jihar zaman lafiya ko kuma arewacin Najeriya. Ma da mu wannan matsalar ba ta kau ba, billahi la ilaha illa wannan abin da muke so mai yaƙe shi ba zai iya ba, saboda yaƙi ne muke na sunkuru. But amma muna ci gaba da addu'a ko muna faɗa ma Allah subhanahu wataala, ya Allah ka mu ƙarshen wannan ibtila'i da ka jarabce mu da shi. Mu musulmai ne, mummune ne, mun yi imani, mun san cewa wannan jarabawa ce daga wurinka. Allah mun karɓa daga hannu biyu, Allah ka mu ƙarshen ta. Allah ka sa wannan abu ya zama tarihi a jihar Katsina kamar yadda ya zama tarihi a wannan local government ɗin da lissafa. But muna ƙara kira ga al'umma cewa su ci gaba da ba mu haɗin kai da goyon baya tare da ba gwamnati information. Tun da Malam Dikko Umar ɗaya zama gwamnan jihar Katsina zuwa yau, muna ƙalubalantar dukkanin wani ɗan adam wanda ya taɓa ba mu information akan issue na insecurity ko kuma issue na ta'addanci a jihar Katsina, wanda muka taɓa disclosing ba wani cewa wani ya ba mu information ko wani abu makamancin haka. Kaga kenan mu jihar Katsina duk ƙoƙarin da mai girma Malam Dikko Umar da zai yi ganin cewa ya kawo ƙarshen matsalar tsaro ya yi shi, tun daga wurin ɗaukar wani sojojin, samar da motoci da sauran abubuwa na taimako yadda za a ga cewa tsaro ya kawo ƙarshe a matsalar tsaro ta kawo ƙarshe a jihar Katsina.
Kawai dai kawai dai
Kuma misali, ka ɗauka. A'a, bari in kai ƙarshe.
Abin da ke ba mutane mamaki shine duk rana kuna kafafen yaɗa labarai kuna cewa tsaron nan yana inganta, sauƙi sai a hankali, sai a hankali. Alhali kamar yadda kai da kanka kai magana cewa mutanen da ke yankunan karkara su kaɗai suka san irin abin da suke ji. A 'yan kwanakin nan ko makon da ya gabata, mutane, al'ummomi musamman a yankin ƙaramar hukumar Bakori sun fita kan tituna suna zanga-zanga, wanda har wasu ma ke zargin cewa kamar wannan zanga-zanga ta ba gwamnati haushi har ta hito tana ta maganganu.
A'a, ba mutane sun yi zanga-zanga ba. Zanga-zanga ai ba mafita bace ba. Mu muna faɗa ma jama'a cewa zanga-zanga ko a tare titi a hana kun ba mata fita bace ba. Wanda zo zai wuce da mota, shi me maka tare shi kace ba zai wuce, kana kona ta, shi me maka? Shi me maka? Dan uwanka ne talaka, me maka?
Suna cewa kamar wannan yaran kaɗai gwamnati ke ji.
Ba a ba a gyara ɓanna da ɓanna, ba a gyara kuskure da kuskure. Dole da daidai ake gyara kuskure.
A shi yasa muka ce maka muna ba su, muna musu jaje, muna jajanta musu akan wannan abubuwa da suka faru. Kuma ba da san ba mai gama gwamnati ba da san shi ba, a kwamishinan tsaro ba da san shi ba, ba da san shi ba. So amma Allah ba zai tashi kawo jarabawa ba. Malam Dikko Umar ɗaya zai hana Allah yin aikin da ya tashi. Allah ba ya samun aiki, but a matsayin mu na yan adam dole al'umma jihar Katsina su ci gaba da Malam Dikko Umar adalci, Malam Dikko Umar adalci akan ƙoƙarin shi na ganin cewa ya kawo ƙarshen matsalar tsaro. Idan ka ɗauka arewacin Najeriya, look, idan ka ɗauka
Kuna yaƙin neman zaɓe, kuna yaƙin neman zaɓe har alƙawari kuka yi ma al'ummar jihar Katsina cewa za ku shiga daji ko tare da jami'an tsaro domin ku yaƙi wannan.
tsaya, tsaya, ba ka gani ba kai ba ga hotunan da aka je mata zuba da sauran ƙauyuka abin da suka faru. Bari in gaya maka, a abin da mutane ba su fahimta ba shine Allah ya kama sauƙi a arewacin Najeriya a wasu ɓangaren. Kafin zuwan gwamnatin Asiwaju, Sanata Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, idan ka ɗauka daidai da cikin garin Abuja ana zuwa ɗauki mutum ko a yi takin daidai da har an waye gari an zo a prison an fashe gidan yari an yi ta'addanci a cikin garin Abuja. Hanya Abuja Kaduna ba ta bi, amma yanzu hanya Kaduna Abuja is safe, cikin garin Abuja ne su. Look, abin da muke so mutane su fahimta cewa wannan al'amura da ake gani ayyukan gayya ne.
To amma me ke faruwa a yankunan Katsina da kuma jihar Zamfara?
Matsalar da nake baka irin wannan matsalar ce da na sa baka cewa matsalar mu shine community, mutane da suka zaune cikin karkara su ne matsalar mu, shine matsalar tsaro jihar ƙasar nan.
Yanzu ita wannan matsala ita ce misali watakila ta haddasa aka je aka yayyanka waɗannan mutanen na ƙauyen Banga a ƙauren Namoda?
Saboda rashin ba da information da ba sa yi. Soja, look, duk shine rashin. To abin da nake so ka bani ansa shine, kana so ka faɗa man cewa wannan mutane suka taho har suka kawo inda suke ba su waya da wani cikin garin kake ni da ka suka zo, dole akwai wanda ke ba su information. Ina suka samu shi da suka yi ta'addanci, ina suka bindigogin yan gari suke musu. Ɗan adam ne irin kaɗan iri na suka yi. Mutanen ba Laraba ba ne, ba Turawa ba ne, ba aljannu ba ne ba, ɗan adam ne wasu ke ba su wannan abu suna ta'addanci suna matsa mutane. Idan ka ɗauka yaƙin da ake a Maiduguri, zaka ce wasu ne suke agitation suna so su kafa daular musulunci. Idan ka ɗauka yaƙin da ake yi ɓangaren Niger Delta suke agitation lokacin suna so ne a taimake su ko kuma a ba su wani abu na yankin ƙasar ana neman wani abu. Idan ka ɗauka yaƙin da ake a Falastinawa da Isra'ila akwai dalili. Idan ka ɗauka yaƙin da ake yi a Rasha da sauran wuraren da ake yaƙi ko ina akwai dalilin da ake yi. So amma wannan mutane suke a ta'addanci, ku ga min me dalilin su, me fiye dalili, me suke so ya kai masu. Look, abin da muke so mutane su fi tsaya su fi reality su gane cewa wannan mutanen akwai wasu mutane a ƙarshen ƙasar da suke sabotage wanda talakawa ne iri na suke wannan abubuwa. A jihar Katsina mun kama mai gari, a mai gari wanda aka ba shi kuɗin da ba su ci 700,000 bai bari aka kashe mutane a bala adadan a jihar Katsina. An kama malami, an kama jami'in gwamnati, an gama ma'aikacin gwamnati, ba an kama jami'in tsaro, ba wanda ba a kama ba cikin wani harka ta insecurity. Da me za a ɗauki miliyan mami kama wani?
Gwamnatin jihar Katsina ta bullo da wani shiri na da ta kira da ci gaban al'umma, wato community development. Wani ƙarin haske za ka mana dangane da wannan shiri?
A wannan shiri muna ma Allah subhanahu wataala godiya, shi san ce al'umma mu na jihar Katsina babu abin da zai yi ma Allah subhanahu wataala sai godiya da ya albarkaci jihar Katsina da Malam Dikko Umar da yake yana da basira, yana da fikira, yana da hangen nesa, ya ga cewa wannan community development program ya kamata a kawo shi a jihar Katsina da ba a taɓa yin shi ba faɗin ƙasar nan. Yau mun je mun saurari a ra'ayoyin jama'a a gundumomi wanda duka gunduma 300 na abin da muke so a jihar Katsina an yi wannan abu. Kowace gunduma jama'a sun je sun yi matsalolin su wanda suke so a jihar samu zaɓo. Ka taɓa ganin wannan ko a mafarki? Malam Dikko Umar da ka bashi ajiya ce ta Allah, sai ta Allah ta yi. Dan haka ƙarya kuke magauta ba za ku ga bayan shi ba, ƙarya kuke makiya ba za ku iya da Malam Dikko Umar ba. To ina gaya maka.
In kawai dai abin da wasu ke cewa abin da
Kuma ka diba gani kowace wata da aka injecting 10 miliyan naira, ka san da wannan? Saboda irin ayyukan da ake akwai wane kwano ya kware mutane ba su iya gyara, a mono ya lalace na ban ruwa mutane ba su iya gyarawa, wannan kuɗin za a rinka ɗauka ana irin wannan activities. So kaga irin initiative ne wanda Malam Dikko Umar da yake tunani na kawowa, irin abun da ake zai ga maka muka mai siyasa wurin rabe-raben irin kayan taki so an sallayin an je an yi abubuwa domin a taimaki talaka. Babu ruwan Malam Dikko Umar ɗan PDP ɗan ADC, ma damar da ɗan jihar Katsina ne, za a taimake ka, za a inganta maka rayuwa, za a taimaka. Irin wannan mutumin ne mutane suka tunanin za su iya kashe a siyasa, wallahi ƙarya suke, ba za a ba su ku talakawan jihar Katsina ba za su kansu ba. Dalili kuwa talakawan jihar Katsina wayi ne, aƙile ne ma abota hankali.
Kawai dai wasu na cewa shi musamman wannan taron jin ra'ayin jama'a kan kasafin kuɗin da kai magana, wasu na cewa kamar an zo an tattaro wasu kuɗaɗe ne kawai ana so a kashe su ba tare da sun amfani talaka ba.
Alhaji ka ƙyale mutane.
Ba lalle ba ne ba wai abin da suka faɗi a sanya masu a bajet ɗin kila a aiwatar da shi.
Allah ma ya turo annabi mutane, Allah ma ya turo annabi wasu jama'a sun ƙi da shi, karɓa da mutane. Duk abin da kai mutane su yi magana, Allah ya turo annabi jama'a sun ƙi imani da shi, sai bayan ya bi juna su suka yi imani da su. Karɓa da mutane ka kabe wasu. Kai dai in kana yi dan Allah kawai ka ci gaba da ƙyale su.
Ana magana cewa
Amma mu abin da ke ba mu sha'awa da burgewa shine duk in ka je irin maganganu masu kyau wanda talakawan jihar Katsina suke faɗi na ƙarƙashin ƙasa, shine abin yake ƙara mu karkashi da ƙarfin gwiwa. Duk wannan mutanen Wannan yan coalition da sauransu kai lissafi yan cikin birni ne, suna Abuja, suna Kaduna. Mu ne muke yawo cikin lungun sako, cikin ƙauyuka. Mu ne muka san me ƙauyuka suke
Dama tambayar da nake so in maka kenan, ana magana cewa kamar ita wannan tafiyar nan ko sabuwar tafiyar nan ta haɗaka ta ADC ita ce duk ta rikita ku, shi ya sanya ba ku wannan kafafen yaɗa labarai, ba ku wancan, kuna nema ku kare.
To abin da nake so al'umma su fahimta na arewacin Najeriya din ƙasar nan ma jihar Katsina, wannan coalition ba inda za ta su kwanta da hankalin su, ba inda za su saboda ba a gina ta ba ne dan Allah, ba a gina ta ba ne dan talaka, an gina ta ne dan sa rai da san zuciya.
Amma
Shi yasa shugaban kasa, look, shi yasa shugaban kasa ya ce wasu coalition of confusion. Mutane ne wanda kawai ɓacin rai yayi ba suna ganin ba a gwamnati da su. Wasu shekara 8 suna almudana a gwamnatin jihar Katsina. Mutane suna da kuɗi, ba ka iya ce hore gidanka. Mutane suna yawo a stress, wasu suna zuwa bakin banki suna fashe banki, wasu suna yawo zindar. Irin wannan mutane zaka ce suna son talaka? Ƙarya suke, maciya amana ne. An ba su amana, sun ci amanar mutane, sun je sun gina hotel hotel wurare. Wannan mutane za mu ba su a siyasanci? Billahi la ilaha illa huwa, shirye muke mai yaƙi duk wanda zai yaƙi wannan jihar tamu, saboda mu mun san cewa hidimin nan talaka suna amfana, kuma talaka suna jin daɗi, suna faɗin maganganu masu kyau domin ta yadda gwamnati a ƙasar nan da kuma jihar nan baki ɗaya.
Dama an ce da irin waɗannan kalaman kuke yaudarar gwamnati, kuna gaya mata cewa kamar komai ya ce daidai, alhali komai bai ce daidai ba.
To ai mu ne muke yawo cikin lungu da sako, muke yawo cikin ƙauyuka. Wannan yan social media wanda mutum zai je a channel TV ya aiki da sauransu ya farfaganda ta ƙarya ce, ina ke zuwa? Ana cikin Abuja zaune, mu kuma muna fama da grassroots, mu ne grassroots, muke cikin ƙasar ƙasa. Muna nemo jama'a, muna mun gano su, mun san abin jama'a suke faɗi. Ina rabu da wannan ƴan kayan nayin, ƴan kayan ne, ƴan dakon siyasa ne. Alhaji, ka rabu da su, ba inda za su tafi. Dalili ko shine wannan coalition din ba za ta taɓa yiwuwa ba. Peter shi dai Atiku Abubakar ba zai zama vice president domin ya riga ya vice president tuta. Peter Obi kuma ba zai ya saki takarar shi ta shugaban kasa ba ya koma vice. Dalili kuwa waɗanda ya samu a baya ba zai same ta yanzu ba. Lokacin coci coci suka yi mashi campaign suka kawo, idan zai ce vice president Atiku na president, ba wanda zai je mashi campaign a coci. Lokacin mutane suna ganin cewa Peter Obi shi ke matashin dan siyasa, shi ke yaro a cikin takarar, suka ba shi wani board. Ina baka assurances cewa idan ya Peter Obi zai takarar shugaban kasa a Najeriya tare da wani arewacin Najeriya, da la ilaha illa ko kura dubu miliyan 5 ba za su samu ba. Dalili kuwa waɗancan mutane sun gane ƙarya ce, kuma mu arewacin Najeriya Asiwaju Bola Ahmed Tinubu muke yi. Saboda mu shirye muke kama haɗe yake, ba wani za mu miƙa mu ƙuri'an mu kace kan sashi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Shi yasa muke godiya ga babanmu ko ba dattijan arziki sarkin Daura da ya ce Tinubu, Tinubu, Tinubu. Dattijan, Allah ya ƙara maka lafiya. Ka haɗe wannan magana ne a madadin mu talakawan jihar Katsina da arewacin Najeriya. Tinubu muke yi, Tinubu za mu yi. Allah shi kai mu kuma Allah shi ba mu rai lafiya. Kaga wannan issue din wanda aka ba da aikin titi daga Huntuwa zuwa gidan mutum ɗaya, daga Zaria zuwa Malumfashi, daga Maraba Kankara zuwa Katsina, daga gidan mutum ɗaya, wannan aikin da ya tsaya aka ba da shi a zo a yi a gyara inganta shi a kawo shi Katsina, da ɓangaren issue na wuta. Wallahi wannan kawai ya isa talakawan jihar Katsina su supporting candidate a Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, saboda ai soyayya ce. Ka ji ba garin wannan ayyuka da ake na alheri, kuma da ga maka an ba da wannan aikin wani less than 2 years akan gwamnati. To dan haka muna gaya ma al'ummar jihar Katsina su yi haƙuri, abubuwa na more rayuwa ƙarƙashin jagoranci Sanata Bola Ahmed Tinubu da Malam Dikko Umar Radda, Allah shi kare da a gare shi, jagoran talakawan jihar Katsina, mutum mai tausayi, garkuwar talakawan Najeriya. In Allah ya so da babu abin da ba su gani wanda za a gina masa jihar Katsina, a kawo musu abubuwa na ci gaba domin taimakon su, taimakon rayuwarsu. Don haka abin da muke so mutane shine su rinka sa ma rayuwarsu cewa suna da ƙoƙari wurin taimaka ma gwamnati a wasu abubuwa daban-daban na ƙasar nan. A wannan gaba muke miƙa saƙon ta'aziyya ga ɗaukacin al'ummar jihar Katsina da na Daura da ma ƙasa baki ɗaya akan rashin jagora babanmu a Malam Muhammadu Buhari da Allah ya karɓi shi. Ubangiji Allah ya karɓi shahada shi, Allah ya yi mashi kurakuran shi, Allah ya sa ya huta, kuma Ubangiji Allah ya saka mu Bola Ahmed Tinubu da alkhairi da shi da Malam Dikko Umar da, domin sun zama ƴaƴa, sun nuna su ƴaƴa ne na gari, mutane ne masu kishin arewa, masu kishin jihar Katsina, masu kishin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Duk wani mai kishin Buhari, wallahi abin da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu yayi a ƙasar nan lokacin mutuwar Buhari, ko dan wannan dalilin, in dai daga kana son Buhari, wallahi ya kamata ka zo ka bu Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, saboda ya nuna shi dattijan arziki ne, ya nuna yana soyayya ga arewacin Najeriya, yana soyayya ga mutanen jihar Katsina, yana soyayya ga tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari. Allah saka ma shugaban kasa da alkhairi. Ubangiji Allah ka taimaki Malam Dikko Umar da, Allah ka taimaki jami'ar APC. Dukkan wanda ya da wata haɗaka domin ya kawo mu cikas, Ubangiji Allah ya kare shi, ko ma wane ne. Assalamu alaikum.
DW Hausa, Hausa, Hausa.